Dan darajar annabi Allah ka bani ruwa in sha. Idan ya buɗe da sai ga abinci a gabansa, ba ta koya masa ba mahaifiyarsa. Aka yi kwana 3 tukunna hukumar suka sake ta. Tana kuka ta zo ta buɗe. Tana buɗe ɗaki sai ta ga ɗan, tana da za ta sami ya mutu ma. Kwana 3 baka ci ba, yanzu ga muna azumi na zo kowa a tsorace. Yanzu a wuni ba ci ba. To kwana 3 yaro ƙarami. Ta zo ta buɗe tana shi za ta ga ya mutu, ta buɗe sai ta gan shi ya ci abinci, ya ci abinci na annabi. Can ka ga ita ce take dafa, to nan da ta koya masa nan Allah ne yake bashi, yake kawo masa dan annabi. Ta koya masa soyayyar annabi. Yace ina ya aka yi ta ce ai ya umma na, ai abin da kika koya mun idan lokacin ne abinci yayi sai shi Allah dun kaza na guri don sai ga abinci. Allah dun ba. Kuma wannan in aka ci yana rufe da za kuma ɗauke kwanan da ya ci. Ba zai gani ba. Kaji kaji kai. Ai annabi ya wuce nan. Da haka za ka same shi ƙulƙul ya koshi. Yanzu dan Allah wannan yaron dan Allah mala har ya mutu zai manshi da annabi. Dan mahaifinsa koya masa har ya mutu zai manshi da annabi. Da masa ita koya masa sai daga shege sai ashar masu irin mai sokan da na ma ban iya ashar ba, Allah ma ya na gode da ban iya ashar sosai. Mai irin mai tsokan nan. Sai an tattara wannan, a tattara wannan daga ƙofar gida idan ta buga ashar sai ka ji gashin jikin ka na tashi a waje. Ta koya masa zagi tun daga cikin gida. Ki koya wa ‘'ya'yanki faɗan alkhairi. Zan kawo muku wani kisa da annabi yake faɗa. Ya ce ba zan sanar da ku kisan wasu dattawa guda biyu ba. Kullum ana so bawa ka zama mai faɗan alkhairi. Wani ne da ya auro matarsa. Ku yi haƙuri ba mu shiga karatu ba. Da ya auro matarsa ana nan ana nan shikenan mahaifiyarta. Dama da auro ta akwai mahaifiyarsa a gidan. Ana nan ana nan matarsa ta ce ita ma tun da gaskiya mahaifiyar da take zaune nan tana son ta dawo kusa da ta je ya ɗauko mahaifiyar iyalinsa sai ya dawo da ita gidan nan. Kaga iyayensa nawa kenan a gida biyu, da mahaifiyar matarsa da mahaifiyarsa. Sai aka tadda ita mahaifiyar matarsa irin mara haƙurin nan ne, ta yau daban ta gobe daban, irin masifatun nan ne. Ta haɗa masa wuta dai ta haka, ta hana shi zaman lafiya har ta faɗa wa matar ‘yan tata ta ce mijin ya fitar da uwansa a gidan. Bayan da iya ya je ya ɗauke ta cikin dare ba, ya ɗauke ta cikin dare, ka sai na kai ta sai kai ta cikin daji, ya je ya aje ta ba tare da baya son ta ba, wai abun ya zama masa dole. Allah ne yake son ya shirya wani hukunci, annabi yake faɗa wa sahabbai. Da ya kai ta cikin daji ya je ya ajiye ta, abin da ke faruwa yana ajiye ta shi Allah ya tura mala'ika ya zo ya tambaye wannan baiwan Allah, mahaifiyarsa kenan tana cikin daji. Mala'ika ya tambaye ta me ya kawo ki nan, tashi alkhairi. Sai mala'ika ya ce to insha Allah alkhairi zai tabbata. Ana nan ana nan sai can sai ta ji kukan kuraye da zakuna suna kuka a daji. Mala'ika kuma dawowa, kukan mene suke kukan nan? Sai ta ce kukan tumaki da awaki. Sai to insha Allah za su kasance. Kai Allah. Ana nan ana nan kuraye da suka danno suka zo wurin ta gaba ɗaya suka zama tumaki da awaki. Washe gari da gari ya waye, to kan daga kai baban ka daji an yi za wanda kai bacci. Ai ba bacci ai yana Allah Allah gari ya waye ko mai je gaya tana lafiya. Da sassafe da ya je yana zuwa sai ya ga tumaki da awaki na kewaye da ita. Ce matan ka ta sa ka ɗauke ni ka kawo ni nan, to ga arzikin da Allah ya bani. Sai ka kore su sai mu koma gari da su. Ka ji ta bayan Allah mai haƙuri, ka ji alkhairi ta iya faɗa. Mahaifiyar mijin fa ba a mahaifiyar ita matan ba. Shikenan da aka kora aka kai mahaifiyar matar ta gani. Ta ce ai ni ma sai an kai mahaifiyar ta samu abin da mahaifiyar ka ta samu nan.
An gane? Wai sai an kai mahaifiyarsa, mahaifiyarta ta samu abu, haba haka kawai. Aka ɗauki mahaifiyar, ya ɗauki mahaifiyar matarsa aka kai ta, aka kai ta daji aka ajiye. Ba ta saba da sharri ba da faɗan munanan maganganu. Da aka kai ta mala'iku, mala'ika aka tura zai tambaye ta. Aka ya kai ta kuma wani inda ya kai wannan, Allah yana sai shirya hukuncinsa ne. Aka kai ta, mala'ika da zai tambaya, ke bayan Allah me ya kawo gidan take sharri? Ya to sharri za ta tabbata insha Allah. Ana nan ana nan kuraye da zakuna suna kuka. Mala'ika zai tambaya, ke bayan Allah menene suke kuka da ita ce kuraye ne da zakuna. Iya to fa. Ya ce to shi kenan. Mala'ika ya tafi ya barta. Da safe gari ya waye, matu ta ce to ni ma maza ka je ka ɗauki baba da dukiyar ta ka dawo da ita. Ai da kuraye da zakuna da suka zo suka yi kashe-kashe da ita, ba inda ya ragu ba. Hantakken da ya zo da safe ya leka ya duba da kir ya samu ɗan tafin hannunta sun cinye. Ka ji faɗan shari? Tana jira za mu yar babanta da dukiya aka kai mata hannu. To wancan ka ji faɗan alkhairi abin da ya gadar, nan ka ji faɗan shari. Shi yasa iyayenmu mata a koya wa yara faɗan alkhairi komai. Amma yau ke ne kika haifi yaro ki ce masa shege, ko ba a yi? Dan mu dai a can wurin mana ban san a nan gari a nan ba a yi ko nan kuma ne ba a yi. Eh, ko ɗan banza nan kuma ne ba a ce ɗan banza a nan. Inna lillahi, ashe to Allah sa a daina, Allah sa a daina iyayen mata, mazan ma Allah sa a daina. An gane shi sa ake son faɗan alkhairi, komi mutum ya zama mumini ya faɗa alkhairi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Annabi ya ce ka faɗa alkhairi in ka ba da gaskiya da ranar tashin alkiyama ko kai shiru. An gane? Saboda shugaban faɗan alkhairi annabi ne, shi ya koya wa masu faɗa faɗa. Duk wanda ka san yake faɗan wani abu na alkhairi bai kai annabi ba, kowaye.
Kowaye.
Shi kaɗai ne ya wayar wa duniya kai.
Wahadahu.
Da duk a cikin duhun jari shi ake. Sai ga annabi ya zo da biyun rahamati, wanda ya zo da kwalli a idanuwansa, ya zo kuma korinsa 30 a bakinsa, ya zo a shafi da mai, ya zo da shayinsa, ya zo cibiyarsa a yanke, kuma ya sauko da tafin hannunsa. Ka taɓa ji wanda Allah ya wannan?
Wane mutum? Wane halitta?
Sallallahu alaihi wasallam. Menene Shehu Ibrahim ya faɗa mana?
Wa qalbul wara.
Ka ji yake zuciyar talikai ma gaba ɗaya, shi annabi shine zuciyar talikai.
Wa zatu fihi tajallati.
Zatin Allah ya jiya ta tajalli wa annabi. Kuntu kanzan makafiyan nanan. Wala mu Shehu Ibrahim fa huwa tajalli zati. Fa huwa tajalli zati. Allah da yana son a san shi, halittu ba za su gane shi yadda yake ba. Sai ya kago annabi saboda a san shi. Annabi kuma da ya zo aka yi haka aka yi haka, an ka zauna sai dai ka tashi. Za ka san shi ne a wai sulkani ya tara zai nuna mara yake kun san shi kuwa?
Wane mutum?
Yake da irinsa kuka zauna ba ku san shi ba. Ke duka lituwa da suka san shi. Ni ma dan abin da na sani na sani, ba wanda ya san shi sai Allah. Kai ka isa ka san abin da kullum canjawa yake yi.
Wane mutum?
Yau daban gobe daban. Mai tafiya ba sai ya taka ba, ya shiga saman bakwai da jikinsa da ransa, ya je suka yi zama da Allah, suka yi sirri da Allah, ya dawo ka gane shi. Ai ba zai gano ba. Mahaifiyarsa ma haka ta gan shi. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara wa annabi daraja. Na ambaci yo.
Wa sallat alaihi fa huwa baɗin wa zahir.
Wasallan alaihi, ya sadu alaihi zuwa gare shi, fa huwa badanun, shi annabi baɗi ne kuma zahiri ne. Shi yasa muke faɗa muku, idan kana son ka san annabi, ka gane annabi, idan wanda yake zaune baya zuwa wurin maulidi ai ya fiye gane annabi a sauƙi.
Allah ya saka.
Yau Allah annabi. Wanda yake zaune a gida baya halarta wurin maulidi ya fiye gane annabi a sauƙi. Amma ka wanda kullum sai ka zo, ai baka yi saka gane shi ba, sai dai ka to shi can ya sani.
An haife shi a garin Makka. Dan Sayyidina Abdullahi, dan Sayyidatina Amina, ba Quraishi, ba Hashimi. An gane a shekaran giwaye ya zo. An gane ko? Ba ya ai ya san shi.
Wane mutum, wane mutum.
Eh, ga sunan sa minja ya sami minja da shi kenan. Ai ya san shi kenan, shi kan ya huta. To amma kai in da ka halarta wurin maulidi yo.
Ohoho.
To gane ba zai da kai haƙuri. Yau ka zo aka faɗa ma daban, gobe za ka ji an kuma kara sama. Sai ka ce to ya yake? To ai ka abin da ka gane ka ce ya yake. Ke sa kana da wani gida za ka gane shi a sauƙi in ba ka zuwa wurin maulidi. Amma za ka zo wurin maulidi to fa sai dai ka yi haƙuri. Idan aka yi gabar da kai za ta dawo ta yau. Kuma duk shi ne. Ashe ma da ni da kai da wani da wanci da wanci ko mun kai miliyon nawa, a cikin minti ɗaya za mu yi mafarki da annabi, kuma shi kaɗai ne, kuma shi ne. Kuma za mu shi masu rashin lahira suna tare da shi, mu a nan duniya muna tare da shi, kuma duk shi ne. Kuma yana zo kai wayo Allah annabi. Kuma yana zaune da sahabbai, sahabi zai rasu a ɗauke shi a kai shi kabari, mala'ika a yaƙin hadisin annabi za su a tambaya mata kuni fi hazar rajul, gashi a can gashi kuna koma gida da shi a nan kabari, gashi ana tambayan sahabi me kake faɗa cikin wannan, ya tube ga annabi ne, kuma shi kaɗai ne. Ka san shi? Malam mu je.
فظاهره عبد.
Ka ji magana zahirin sa ne kake bawan Allah kawai.
وللبطن سلتي.
Amma baɗinin sa ya sadu.
الحمد لله.
Eh, kawai zahiri ya sadu.
أفاض له منه إليه.
Allah madaukakin sarki ya far a fada lahu minhu ilaihi. Ashe ma abun nasa ne duka. A fada lahu ya kwaranyo a gare shi, minhu daga gare shi, ilaihi zuwa gare shi.
فحالني.
Kai, da na duba sai fa halani jamalu rasulillahi. Sai jama'a annabi sai ta imotar da ni.
Allah ne
Ba fa irin ka ba ne, Shehu Ibrahim ne ta imotar da shi. To ina kuma kai balle ka gane?
Wane mutum. Wane kai?
Fa halani jamalu mene?
محيا رسول الله والعين
Kai, sai fuskarsa sai ta imotar da shi, sai ta imotar da ni. Da na kalle fuskarsa yau, na kalla na gobe daban, na jibi daban, kullum na kalla sai ga cikin da yake yi. Sai fuskar ta imotar da ni. Wal ainu kallati, idanuwa ta gajiya ta kalle fuskan annabin yanda yake.
فتيمني شوقا.
Wane ita?
Wane ita?
Idanuwa ta kalla. A ka duba sahabbai mana, ka annama ala ru'usi umud dairu, suna zaune a gaban annabi kansu na ƙasa. Sai na Abubakar da wuya daga ido ya kalli annabi saboda kurjini da isa da kasaita, saboda jin nauyi. Allah ya ce a ji nauyin annabi. Ya ce ai muna zuwa akwai ainihin hayati, ku yi haƙuri. Eh, ka ji maganganu na an da tijo.
فتيمني شوقا.
Sai na mata saboda shaukin annabi.
وعز لقاؤه.
Sai ga haɗuwa da annabi ya mun wuya zuwa garin Madina, sai gashi nan, sai ina ga kaman gashi gashi malam kwanan nan wallahi sai ina ga kaman gashi kaman yanzu zan tafi Madina, musamman a kwanan nan ne ina jin yadda kaman Madina ni ne nake kusa da ita, ko ita take zuwa inda nake ne, gani nan ga ta dai,
Shehu.
ko an kusa zuwa ne.
An je ma Shehu.
Kai, ina ma, ina ma.
An je ma.
Sallallahu alaihi wasallama.
Shehu.
Kai malam, muna son Madina fa.
Sosai.
Ba fa Madina ta gidanku ba fa, kar kana da wata kalma ana shi Madina kaza ta a Madina annabi muke nufi. Ehe, Madina annabi. Allah ya ce Allah ka so wanda ya so wannan gari, ka so wanda ya so yan gari ma. Na'am dattijo.
إذ الإيس لا تجدي
A yayin da rakuma la tujidi baka same su ba, wal aqdamu dallati, kafafuwa suka bata, ka san tafiya ta kai tafiya.
والأقدام ضلت أهيم به دورا
Na ɗimauta da annabi wani, na ɗimauta da annabi wani lokaci.
ألذ بذكره فأوصاله
Ina jin daɗi da ambatonsa. Na'am.
فأسلو ودورا.
Fa asu ina saduwa wa ɗauran wani lokaci.
لم أرم غير وصل
Ba na neman komai idan ba saduwa da annabi ba.
ودورا أرى.
Wani lokaci sai nake gani.
أن الحياة مريرة.
Yana gwada rayuwar duniya ma gaba ɗaya wani mariratu mai ɗaci ne.
ودورا أراها.
Rayuwa ka ji musamman wannan yan Facebook in karya karyan nan. An mutu a wuri kaza, an yi hasari a wuri kaza, ai an yi corona virus ya kashe mutane a wuri kaza, an yi wane wane duk a tada ma hankali.
Ko ba a yi?
Ana yi shi.
Kana shiga wasu yanzu ka riga gani wannan kansa hannunsa ya balle, wannan kansa gidan nan ya kama da wuta, ashe ɗan daɗi bindiga sun buge wani kaza, duk kuma maganganun kenan ka riƙa gani kenan. Amma da za ka shagalta ka zauna daga kai sai annabi mu a cikin ɗaki malam ka taɓa masa salati. Shi yasa kaga shahunan mu hawan jini, ka taɓa yin hawan jini ya kama shahunan mu. Ba ruwansu su da annabi suka shagalta, ko wansa baya kama su, a an gaji wansa sai suwa ne da sai suwa ne.
Yes.
Eh, ka gama da oh, an san annabi an gaji mu je dai.
Wa dauran araha buguyati sun.
Wani lokaci kuma sai ina ga ina buƙatar ita rayuwar, saboda aka ce a wuni idan kai annabi, idan za ka samu lafiyar kai annabi salati ɗaya a wuni, rayuwar akwai amfani a duniya. Amma wanda zai wuni ya kwana bai wa annabi salati ba, to wannan rayuwarsa banza suna rayuwar.
Sosai.
Na.
Wa tazkaru adwari.
Kai tunanin sasanni na.
Bi shauqi habibina.
Ai da shauƙin manzon Allah ne.
Takillu kalami.
Ai alkalma na ma tana karanta wurin rubuta annabi.
Wa huwa ainu madallati.
Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da zan kwatanta kafin dawa kan baiti, saboda kun yi haƙuri kar ku tana tafiya a hankali. Diwani ta taro abubuwa ne, sufanci da zahiri da baɗini diwani da ke tafiya. Wa huwa ainu makallaci. Yanzu kai ne kana da miliyan 100, ainihin yadda ake ɗan tsananin nan, miliyan 100, ka fito titi nan shi kenan sai mai adai, Allah kiyaye, sai mai adai da sahu Allah ya sa ka fita da shi a hannunka, to sai faɗi, sai ka shigo har nan lungu, sai ka tuna ka yadda miliyan 100 a bakin titi. Anya malam, wani irin kalan ma za ka yi miliyan 100? Ai ina ga gidan rediyon garin nan in sun kai 10 sai ka bi, saboda yawa wani an gane a gabansa. Duk ka san wannan dai mutum ya gane a ƙofar shagon sai shiga da shi cikin shago da sai babu ta gani.
Allah ya saka.
Ba kowane mai imani ne zai ba da ba gaskiya ba, amma man kafa makama rabbihi wani hannunsa an da hafa inda jannata biyar ma'awa. To kaga wannan kafa shi jaraba wannan zai wahala. To wannan neman da zaka ta binciken yadda zaka gane, ya ce ni wa hawa ainihin mazallati, ni yadda nake neman annabi na fi neman sa sama da wannan mai miliyan 100 da yake nema. Ni abin da abu a misali abin da ya bata nake nema annabi ainihin mazallaci ke nan inda ya kawo a nan na.
Salatun ala ainil guyubi wa ghaibaha.
Ya an kuma karawa, ya Allah kai salata bisa ashe wai gaibun ma ashe ga ainihin ta nan ainihin guyubi shine annabi ya ainihin guyubi. Allah kai salata bisa ainihin gaibu, to ya san shi.
Wa ghaibaha.
Wa gaibuwa kuma da gaibunta.
Wa ali wa sahbi.
Da alayensa da sahabbansa.
Man uyunun wa adallati.
Matukan idanuwa sun kyauta, Allah kai wa annabi salati. Duk halittun duniya sun ɗan rufe don sun gode, Allah kai wa annabi salati. Akwai ran da Allah zai daina yi?
Wane mutum?
Babu. Kai, annabi ya isa na.
Rafa'atu hijabal bayn.
Yace duk abin da nake faɗa muku karo yi ta mata nauyi. An yaye wa kowa hijabul bayn, wani hijabi da zai rufe zuciyar ka gane Allah da annabi an ɗauke, halar ta ɗauke mana. Mun gane Allah, mun gane annabi, mun san Allah Allah ne. Ke sa muke ambaton sa kullum la ilaha illallah, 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 Muhammadu Rasulullahi alaihi salam. To mun san Allah Allah ne, mun san annabi annabi ne. Salamu alaika habibul ilahi, salamu alaika shafi sika.
Salamun alaika habibul ilahi.
Adalla.
Salamun alaika shafi sika.
Salamu alaika
Habibul ilahi. Salamun alaika shafi sika.
Salamun alaika habibul ilahi. Salamun alaika shafi sika.
Bana zaton akwai wanda za mu ɗaga mu kirara mu yabe shi a wannan duhun dare ko Waye shi kadai za mu daga muryar mu yabe shi.
Wahadahu.
Saboda shi ne muka gani, duk wanda ka sani bai yi mun gani ba, kowa waye. Shi ne wanda ya zo duniya shi fiɗa mana titi har aljanna. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wal baynu lan yuɗwa.
To tsakanin gashi an naɗe mana hijabi, hijabin da za ta sai mu barin gane Allah da annabi. Kuma gashi tsakanin mu shiga garin annabi kuma lan yudu ba, gashi ba naɗe ba, amma lokaci na zuwa za naɗe insha Allah.
Wa ab'atta.
Wa abu atta, ka nisantar.
Iz adnaita.
In adinaita, lokacin da ka kusantar.
Lil hibbi.
Lil hibbi man ya hawa. Wa dawo daga baya, dawo daga
Wa ab'atta.
Wa abu atta.
Iz adnaita.
In adinaita man ya hawa, ka kusantar da wanda kake so, ka nisantar da wanda ba ka so. Gashi a gari ka ai malam, shi yasa za mu so zaman Madina wani lokaci kuma za ka so ka je ka yi ziyara ka dawo. Eh, za ka so ka je ka yi ziyara ka dawo. Inda muka san girman annabi, irin girman masallacin sanda Allah yake ta tere masallacin a duniya ne. Malam, za ka iya ɗaukewa ka je ka gana wasan bala kusa da masallacin? Don ka ji makana zaune za ka gani. To ba gwada ka dawo ba kawai daga nan ka riƙa taso. Ai gwada ka dawo, muka je muka kwashi gaisuwa, muka kwashi rama, muka kwashi rama, muka kwashi rama, sai mu dawo da kayan mu. Shikenan mu ji daɗi. Amma ka zauna za ta bata ma da annabi kuma ya hana ka je kai faɗa da balarabe. Yace duk abin da ku yi haƙuri da shi da abin da za su muku. Annabi ya hana. To kaga shi yasa soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallama mu dai ba abin da za mu ce sai dai godiyan Allah. Da Allah ya haɗa mu da manya-manyan masoya suka cusa mana ƙaunar annabi. Soyayya ta kure maleji wanda ba ji ba gani, muna ƙaunar annabi ko ba dalili ba hujja, muna son annabi. Kuma shi kaɗai ake son kai wannan soyayya. Duk wanda za ka so sai ka duba saboda me za ka so shi. Amma shi annabi kawai ka so shi ya isa ka so shi, abin da ya ma ya fi abin da za ka ma. Sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Na'am.
Ruju'i min al-maula al-jalili jalalu.
Yace dawowa na daga majibinci maulan jalilu, majibinci maɗaukaki, jalalu wanda girmansa.
Ilayhi jalalu ila.
Na'am.
Ilayhi bi hubbil hashimi.
Ilaihi zuwa gare shi ne bi hubbil hashimi, da soyayyar wannan ba hashimin dangi.
Wala garwa.
Wala garwa, babu mamaki.
Ra'aytu wa qad
Kai ne ina ganin wa kalmar muhaiminu, Ubangiji ya shimfiɗa kudurarsa. Yusalli ala abdi. Ya shimfiɗa kudurar inuwansa. Yana salati a bisa wannan babban bawa.
Al jahl wan najwa.
A ɓoye da zahiri.
Rasulun atana.
Annabi ne da ya zo mana.
Wa huwa sirrul muqaddas.
Shi ne shi wani sirri ne mukaddasu wanda Allah ya sarkake sirrin.
Wa arsalahu al-maula.
Allah ya shiryar da shi madaukakin sarki.
Gayatul quswa.
Zuwa mafi madaukakin daraja.
Na'am. Ra'aytu zura al-irfan.
Kai, yake ni Ibrahim na wani sauran ruwan sani a cikin Allah da annabi.
Min sirri hubbi.
Amma saboda sirrin san annabi. Ka ji ko? Kai, ke Ibrahim wayo ne faɗi shi wallahi wala.
Ƙara annabi.
Dabara ne da bawa Allah nan. Ke sa idan ka ce in ka zo ka bi shi baka gane shi, baka gane yadda tafiyar sa yake ba, sai ka sha wahala. Sai ya zo sai kamar ya nuna maka, sai kuma sai je fake, sai ya fake a jikin annabi. To ba inda kai ya. Ka je shi ai duk wani da baka ji sai yake shi mana ba. Dawaiti ibadati awalimi kulliha. Yake kai malam sallau ko dan azumi ko ya kurkar sunan wani sallau ko dan azumi shi da shi ba da shi nake yi ba. Malam, ko kullum da ka kake badawa saboda iya kyauta, kullum sallah, kwana sallah ko azumi, kullum ibada kake yi. Yace dawaitu ibadatil awalimi kulliha. Yace to ba kai dan adam ba ko aljanu ko mala'iku. Yace awalimi ta kiyashi da take tafiya kaza tururuwa. Yace na nade ibadarta gaba ɗaya. Dawaitu ibadatul awalimi kulliha. Saboda me ya Ibrahim, saboda me ne ka faɗa mana haka? Yace bishan miya rayyar Mustafa sahibu sirki, saboda na shi kikan shin annabi babu shi gaskiya. Kaji in ka kalle sai dawo ya kuma dawowa, to dole sai ka kalle su su biyu. In ka kalle sai ka kallo annabi. Ka ji dabara, to nan ka ji abin da ya faɗa. Ya ce mene?
Rafa'atu zura al-irfan.
Min sirri hubbi.
Na ɗaukaka wani tsoron ruwa na sanin Allah da sirrin soyayyar Annabi.
ورد السآب المؤذلات.
Yace na sauƙaƙe modilati wala ta'awa, na sauƙaƙe ilimi wanda suke da wahalan ganewa, ba ta'awa nake yi ba kuma ba alfahari nake ba.
نعم، رسول متى أشدو.
Yace rasulu, wannan wani babban manzo ne, mata a shi dole Aisha imadihi, duk lokacin da ɗaga murya ina yabonsa.
تخف جنابي.
Makar mati kama a hawa. Yace girmame girmame sai su zo su kewaye ni kamar yadda nake so.
رفيع أيا كافي العباد.
Maɗaukaki ne a ya kafin ibadi, ya mafakan talikai.
مسليا.
Fasalliyar, ya Ubangiji, kamun salati.
عليه.